Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ina mana fatan alkhairi, kuma ina ƙara godiya da Allah da ya ƙara sada mu da ku a wannan lokaci domin ci gaba da ba da gudunmawa kamar yadda aka saba. To insha Allahu, kamar yadda aka saba, yau ma za mu ɗauki wata gaɓa a jikin mutum mu yi bayani. To amma yau abubuwan namu za su sha bamban da na irin wannan lokacin, saboda mu ma kullum muna ƙara nazarce-nazarce da kuma ƙara yin karatuttuka akan fannoni na daban-daban wanda za su amfani lafiyar jikin mutum gabaki ɗaya. To insha Allahu yau za mu ɗauki ɓangaren abin da ake kira da hijama, wato a Larabci wanda ake kira da cupping therapy a Turanci. Wannan abin da ake nufi da wannan hijama shine wato ƙaho na hanyar zamani, wanda kuma ake yin shi a ilmance da kuma sanin hanyoyin da ake yin sa. To alhamdulillah, wannan hijama yana da matuƙar amfani ga lafiyar jikin mutum, ga wanda yake ma da larura da kuma wanda ma bai da larura. Wanda ya kamata a ce mutum ya ɗauka ya ringa yi per month, wato sau ɗaya a wata, ko kuma ya ringa yi duk bayan wata uku uku, ko kuma ya ringa yi bayan wata shida shida, ko kuma ya ringa yi sau ɗaya a shekara. Wanda wannan shine abin da kimiyya ta addinin Musulunci ta fitar da kuma kimiyya ta ɓangaren ilimi na ɓangaren Bature. Idan ka bi wannan system ɗin kana yin wannan hijama, zai ringa taimaka lafiyar jikinka, sannan kuma jini ba zai ringa gurɓacewa a jikinka ba, sannan ba za ka ringa samun kumewar jini na blood clotting ba, ko ka ringa samun wani blockage ko kuma fitowar wani tumor a jikinka na ƙari a jikinka, insha Allah. Sannan abubuwan da ita wannan hijama take taimakawa a jikin mutum, tana ƙarawa ƙwaƙwalwa lafiya a kankin kanta, brain, tana kuma ƙarawa zuciya lafiya, kuma tana ƙara tsaftace wa mutum jininta, wato blood. Sannan kuma wannan hijama, idan Allah ya taimaki mutum yana da waɗansu lalurori waɗanda a yanzu muka fara shirye-shiryen fara gabatarwa da masu irin waɗannan cututtukan magunguna akan hijama, wanda za mu fara gabatar da ita zuwa nan da ƙarshen shekara. In ka ɗauki misalin wanda yake ɗauke da cutar stroke, to insha Allahu duk irin ƙarfin da ta yi masa a jiki, idan aka gabatar masa da ita wannan hijama a point ɗin da ya dace, to insha Allahu zai samu lafiya. Haka in ka ɗauki wanda yake suke fama da paralysis, ciwon ɓarin jiki, to shi ma idan aka gabatar masa da wannan hijama yana samun sauƙi cikin ikon Ubangiji. Sannan an ka ɗauki wanda yake ɗauke da epilepsy, wato ciwon farfaɗiya, to shi ma yana taimaka masa, ko da a ce bai samu lafiya gabaki ɗaya ba, amma yana taimaka masa gurin ɗauke masa wannan abu, insha Allahu. In kuma Allah ya taimake shi ma, yakan iya rabuwa da ita gabaki ɗaya. Sannan wanda yake da mental disorder, wanda suke da cutar hauka, to su ma ana yi musu wannan hijama, cikin ikon Ubangiji sukan iya samun lafiya. Wanda yake da spiritual condition and evil, wato wanda suke ɗauke da matsalar wani sihiri da yake cikin jikinsu, wanda an yi an yi wannan sihirin ya fita, ko kuma matsalar shaiɗanu masu naci, to su ma akwai point inda muke gabatarwa da mutum wannan hijama, wanda kuma insha Allahu zai samu lafiya. Wanda suke ɗauke da ɓangaren cutar rheumatism, to shi ma Akan iya gabatar masa da wannan hijama. Wanda yake ɗauke da cutar asma, shi ma ana gabatar masa da wannan hijama. Wanda yake ɗauke da cardiovascular, shi ma ana gabatar masa da wannan hijama a tare da shi. Wanda suke ɗauke da nau'ikan cututtuka irin na ɓangaren jini, irin su ɓangaren leukemia, ɓangaren su anemia, ɓangaren lymphoma, wato kansar ɓargo ta ce lymphoma, da kuma leukemia, wato kansar cikin jini, da kuma ɓangaren anemia, ƙwayar cutar da ke ƙone wa mutum jininsa. To su ma ana gabatar musu da wannan hijama. Da wanda suke ɗauke da ƙwayar cutar hemophilia, su ma a jikinsu, a wannan ɓangaren kenan. Sannan waɗanda suke ɗauke da matsaloli irin na ɓangaren internal problem, wanda suke ɗauke da yawan ciwon ciki, su ma ana gabatar musu da wannan matsala. Wanda suke ɗauke da ɓangaren cervical vertebra, wato matsalar ciwon wuya wanda yake kama wuyan mutum, ana gabatar musu da wannan hijama a tare da su na cupping therapy. Wanda suke ɗauke da matsalar ciwon baya mai naci, su ma ana gabatar musu da wannan hijama a tare da su. Wanda suke ɗauke da lalurar ɓangaren osteomyelitis, wato ɓangaren iltihabul azm wal mako, wato ɓangaren cutar cikin ƙashi da ɓargo, wanda a ɓargon mutum yake zaizayewa sakamakon ƙarancin sinadaran ɓangaren vitamin D da calcium da kuma calcitonin hormone. To su ma akwai shawarwari da ake ba mutum tare kuma da gabatar masa da abubuwa da kuma ita wannan hijama a tare da shi. Sannan ɓangaren nau'ikan cututtuka na ɓangaren su ma huhu, ɓangaren su pneumonia, ɓangaren su bronchitis, ɓangaren tuberculosis da ita ɓangaren asma. To wanda yake ɗauke da wannan larurar na wannan ɓangaren, yake ɗauke daga cikin wannan ɗaya daga wannan larurar, to shi ma ana gabatar masa da wannan matsala. Sannan muka ɗauki ɓangaren ciwon ƙafa, su ma ana gabatar musu da wannan hijama. Wanda yake ɗauke da larurar ɓangaren urinary tract, shi ma ana gabatar masa da wannan hijama, kuma cikin ikon Ubangiji ya samu lafiya. Wanda suke da matsala ta ɓangaren infertility, ɓangaren matsalar haihuwa, su ma akwai position inda ake musu, wato iltihabu tanasul zukuri, su ma kuma cikin Ubangiji yana gyara cells ɗinsu da chromosome da spermatozoon, kuma cikin ikon Ubangiji in Allah ya yarda da ikon sai ga an samu biyan buƙata. Ɓangaren wanda suke ɗauke da prostatitis cancer ko prostatitis, su ma ana yi musu wannan hijama. Ɓangaren masu bladder disease ko bladder stone, su ma ana iya gabatar musu da wannan hijama a tare da su kuma su samu lafiya. To gaskiya ita wannan hijama tana da matuƙar muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Idan za mu tuna cewa dama ai sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wadda ake gabatar masa lokaci bayan lokaci, wanda kuma akwai point point wanda addini ya zo da su na addinin Musulunci. In za ka ɗauki wannan ɓangaren wanda ya lissafta mana ɓangarori guda 12. Na farko akwai abin da muke kira da ɓangaren zahar ƙadam, wato ɓangaren ƙafarka daga sama. Akwai nau'ikan cututtukan da take fitarwa. To wanda idan ka zo da larura wanda ta shafi ta nan za mu fitar maka da wannan ciwon, to ta nan ɓangaren za a yi maka aiki, inda abin dama ilmance ake yin sa. Sannan akwai ɓangaren duzar ƙadam wanda ake yin su a ɓangaren ƙaurin ƙafa guda biyu, wato calves kenan a turanci. Su ma akwai nau'ikan cututtukan da ake fitarwa ta nan. Idan kana da cuta misali ta ɓangaren urinary tract ko ɓangaren abin da shafi ɓangaren leg pain, ko kuma ana buƙatar jininka baya circulation yadda ya kamata, ana samun blockage, to za a yi maka a wannan duzar ƙadam, wato a calves ɗinka za a yi, ba za a yi maka a wani position na daban ba. Sannan akwai abin da ake kira da alwarik, wato shine ɓangaren waist ɗinka, ƙashin ɗuwawun mutum. To shi ma akwai irin nau'ikan cututtukan da yake fitarwa. In cutar da ka zo da ita Ta shafi wannan ɓangaren, to ba za a maka wannan hijama a kowane ɓangare ba, sai a wannan ɓangaren. Sannan akwai abin da ake kira da al'aqadain, su ne yana wuyan mutum, su ma akwai nau'ikan cututtukan da ake fitarwa. Sannan kuma akwai kahil, shi ne ƙarshen ƙashin bayan mutum, sannan kuma ya haɗu da wuya, su ma akwai cututtukan da ake yi a fitar maka. Sannan kuma akwai alkatifen, shi ne ɓangaren kafaɗar mutum, su ma akwai cututtukan da in ka zo, in kana ɗaya daga cikin kana akwai cutar da kake ɗauke da ita wata shafi dole sai an maka wannan position, to a wannan position za a maka, ba za a maka a kowane guri ba. Sannan akwai ɓangaren a kamaduha, shine wanda ake yin sa a ƙeya. Sannan kuma akwai ɓangaren alefuk, shine wanda ake yin sa a goshin mutum. To wayannan su ne position position wanda addinin Musulunci ya fitar da su, wanda kuma kowanne yana ɗauke da nau'in cututtukan da yake fitarwa. In ka ɗauki na goshi, alefuk, aƙalla yana fitar da cututtuka aƙalla guda 10. Idan ka zo kai bayanin cutarka, ka ce ina fama da larura kaza, to idan muka zo ba za mu maka wannan hijamar a ko'ina ba, sai mu maka ita a goshi, saboda yana ɗaya daga cikin inda yake fitar da cuta mai iri kaza. Idan cutar da ka zo ita kai bayanin da cewa tana ɗaya daga cikin nau'ikan cutar da suke a ƙeya ne, to ba za a yi maka hijama a wani guri ba, sai a maka a ƙeya. Idan haka a gadon bayanka ne, in a ƙugu ne, in a to haka za a ɗora a ci gaba da yi. To wayannan su ne nau'ikan gurare da ake gabatar da ita wannan hijama. To don haka muna ƙara faɗakar da mutane akan cewa su ƙara wayewa kuma su ɗauki wannan abu da muhimmanci, sabida hanya ce wadda take babba, wadda kuma take taimaka lafiyar mutum, wadda kana da lafiya baka da lafiya, in har kana gabatar da wannan hijama a tare da kai, to insha Allahu za ka rinƙa kasancewa kullum mai lafiya, kuma jininka zai kasance kullum yana gudana, yana yin gudu a cikin bloodstream ɗinka da blood vessel da ɓangaren sensory fibers ɗinka insha Allahu. Ɓangaren Larabawan Saudiya da sauran ƙasashe irin su ɓangaren Dubai, su ɓangaren Qatar, musamman Saudiya, suna gabatar da wannan ta wannan ɓangaren suna ta annabi. To amma za a ga a nan ɓangaren Afirka wani sa'in kayan facilities ɗin da ake zuwa a soma a gabatar da hijama, sai ka je kana ta nema. In kana sana'ar wai hijamar, sai ka je kana ta nema baka samu ba. Daidai yanzu Allah ya sa an fara kasu daga China. To don haka ya kamata a ce mu waye, mu ringa gabatar da ita. Duk cutar da kake tare da ita, addinin Musulunci ya faɗi ta, ɗaiɗaiku ne wanda za a ce babu a ciki insha Allah, wanda in dai ka zo kuma ka nemi wanda yake mai ilimi, wanda kuma ya riga ya san harkar, ya yi ta da ilimi, to zai gabatar maka da wannan abun, kuma insha Allahu za ka samu lafiya, kuma tare da irin magunguna wanda ake bawa wanda aka yi wa hijama. To wannan shine insha Allahu yau bayanin da za mu gabatar insha Allahu game da irin gudunmawa da muke bayarwa akan cututtuka da suke damun al'ummar musulmi a faɗin duniya insha Allah.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.